أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yawa barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, yayin da za mu ci gaba da karatunmu wanda ya shahi usulu thalatha, asaloli guda uku. A darasin da ya gabata mun yi magana akan abin da ya shahi ɗagutu, wanda yana daga cikin magana ta wato Ibn al-Qayyim da yake fassara ma'anar ɗagutu. Ya kawo mana ma'anoni daban-daban, wato wanda suke nuna da cewa ɗagutun nan ba abu guda ba ne, abubuwa ne wanda duk aka bi su to sukan iya zamowa ɗagutu. Wanda ya kawo mana a mayansu wanda suke guda biyar, cewa su ne suke maye-maye daga cikin abubuwan da za a yi kiransu ɗagutu. Amma bayan su akwai wasu ɗagwatai ƙanana-ƙanana, sai dai wannan su ne manyan wanda su ne suke kawo wato mutum ya zamo ya bar addini kai tsaye idan ya bi wannan ɗawage cikin, wanda su ne maye-mayen wanda kai tsaye da mutum ya bi su, wato za a ga kawai ya bar addinin shi. Ga yanan da Ibn al-Qayyim yake magana akan cewa wato at-tagut, lalle shi tagut ma tajawaza bihi al-abdu haddahu min ma'budin aw matbu'in aw muta'. Lalle tagut wani abu ne duk abin da mutum ya yi wanda mutum ya kauce ma dokar Allah saboda shi, ya bar abin da Allah ya wajabta mishi ko abin da Allah ya saukar na littafi da kuma wato hadisi annabi, ya bar magana Allah da manzon shi akan wata magana ta wani. Duk abin da zai sa ka bar wato ka kauce ma hanyar Allah to ya zama ɗagutu. Sai ce abin nan na bauta ne ko kuma biyayya ce ake mishi ko da'a, ya zamo ka bi shi ne akan wani abu kuka tai tare ka bi shi akan wani abu da yake na bata, ko da'a kake mishi ga umarnin da yake maka, ko bauta mishi kake, to duk wannan abu yana kasancewa ɗagutu. Sai ce wa tawagitu kasiruna, lalle su ɗagutu suna da yawa. Ru'usuhum, mayansu daga cikin hamsatun guda biyar ne. Na farko ce al-iblis, shine shedan, la'anahu Allah, Allah ya la'ance shi, ya nisantar da shi daga rahmar shi. Wa man ubida wa huwa radin, da duk wanda aka bauta ma kuma ya yarda ƙyale bai hana bautar da ake mishi ba. Wa man da annasa ila ibadati nafsi, da duk wanda ya kira zuwa a bauta mishi shi ya bai kira a bauta ma Allah bai kira zuwa ga bauta mishi shi mutum din. Wa man idda'a shay'an min ilmi al-ghaibi, da duk wanda ya ce ya san gaibi, abin da zai faru ya ko gobe ko wanda ya wuce ya ce ya sani, to shi ma zama dagutu. Sai yake cewa wa man hakama bi ghairi ma anzalallah, da duk wanda ya aiki da ba abin da Allah ya saukar ba na littafi da kuma hadisi, ya aiki da ra'ayin shi ko wani abu wata doka da ba ta Allah ba, to shi ma ya zan ya aiki da dagutu. Sai kawo dalilai. Yace dalilu qawli ta'ala, Allah yana cewa la ikraha fid din, lalle babu cilasta mutane akan addini, ba za a cilasta ka ba sai ka bi addini dole, a'a za a dai gwada maka hanya mai kyau, hanya mai ƙaƙa, idan ka bi to ka tsira, idan kuma ka kauce wannan dan kanka kuma kanka ka yi ma, abinda zai biyo baya kai zai shafa kenan. To Allah ce ba a tilasta mu bayu sai sun bi addini. Qad tabayyana rushdi min al-ghayy, lalle Allah ya bayyana da abin da yake hanya ta shari'a da kuma wadda take hanya ta bata. Allah ya riga ya sabkar da littafi, ya turo manzo, ya zo ya bayani ga hanya mai kyau ga mara kyau, ga gaskiya ga ƙarya, ga addinin gaskiya ga wanda yake ba na gaskiya ba. Don haka mutum kuma Allah ya ba shi dama da hankali da tunani ta yadda zai bi abin da yake wanda ya dace. Don haka wanda yake wato ya bi abin da yake mai kyau wato shine zai tsira. Sai Allah ce faman yakfur bi tagut, duk wanda ya kauce ma tagut, ya kafirce ma duk wani abu wanda ba Allah ba, abin da duk zai kai ga ka kafirce ma Allah kan nisance shi. Wa yu'min billahi, mutum ya imani da Allah, ya yarda da shi, imani da shi, ya bai wato dokar shi, to lalle Allah ce faqadistamsaka bil urwati al-wuthqa lam fisama laha, lalle ya riko da igiya wadda take mai ƙarfi, ƙarfa ƙarfar igiya wadda ba ta kacewa, ka kama hanya mai ƙaƙƙawa da ba ta wato kaucewa kenan. Ya ce wallahu samiyun alim, lalle Allah shi mai ji ne kuma masani ne. Wa hadha huwa ma'ana la ilaha illallah. Mala ya ce wannan shine ma'ana ta kalmar nan ta la ilaha illallah, cewa ba abin bauta da cancanta sai Allah shi kaɗai. Da haka wa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi wanda annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yake cewa ra'asul amri al-islam, wato abu na kololuwa A cikin musulunci shine wato abu mai ƙololuwa shine a cikin al'amari na addini shine musulunci kenan. Wato musulunci shine mai ƙololuwa a cikin al'amura duka. Wa amudu salat, sannan kuma gimshiki na shi addinin ita ce sallah, ita ce gimshiki kawai shishike wadda ita ce abu mai girma bayan kalmar shahada kenan. Wa zurwatu sanamihi aljihadu fi sabilillahi, sannan abu wanda yake na sama shine ɗaukar kalmar Allah, abin da yake ƙololuwa kenan. Bayan an musulunta an tsaye da sallah, sai a kuma ci gaba da yaɗa addinin Allah, a ci gaba da da'awa da kuma duk wata hanya wadda za ta kai mutane zuwa ga su gane gaskiya. To da haka dai addini abu ne wanda yake da bayani da kuma hujjoji da dalilai an bayyana da su ta hanyar Alkur'ani da hadisi. Allah ya ba mutum hankali ta yadda zai gane gaskiya da abin da yake ba gaskiya ba ne. Da haka dai mala ya bayani akan abubuwan da suke ɗagutu, wanda manyansu guda biyar mun ji su, shine wato ya ce shaiɗan, na biyu da duk wanda aka bauta ma ya yarda da ibada da ake mishi, a zo a mai sujada ko a riƙa mishi wani aiki wanda yake ibada ne kuma ya ƙyale bai hana ba, ya amince da bautar da ake mishi kenan, to ya zama ɗagutu. Da duk wanda kuma ya kira zuwa a bauta mishi shi karan kanshi bai kira zuwa ga bauta ma Allah ba, shi ma ɗagutu ne. Sannan man da shay'an min ilmi al-ghaibi, da wanda ya ce ya san gaibu, abin da zai faru gobe da wanda ya wuce, ya ce shi ya sani, yana da ilimin gaibu, to kaga ya zama ɗagutu. Babu wanda ya san ilimin gaibu in ba Allah ba, sai kuma wanda Allah sanar da shi ta hanyar wato wahayi, kamar annaba da Allah sanar da su abubuwan da wato suke sun shahi gaibi, kuma ya sanar da su, sai ya zama suna da ilimi akan wannan. To kaga irin wannan sai in haka ne, amma kawai mutum ya zo ya san gaibi, to ta ina sani? Shi ba annabi ba ne, kuma Allah ba shi sanar da shi ba, ko annaba ba komi ne sun ka sani ba, sai abin da Allah ga dama sanar da su. Ga kuma aya da ta kawo cewa ba a tilasta mutum ya bi addini dole, a an dai bayyana mai ga gaskiya ga wanda abin da ba gaskiya ba, ga abin da yake daidai ga wanda yake ba daidai ba. Don haka mutum da tunanin da Allah ba shi da hankalin shi kuma sai ya zamo wato ya roƙi Allah ya datar da shi akan hanya madaidaiciya, kamar yadda a cikin Suratul Fatiha kullum mutane suna karanta ta a cikin sallah, suna roƙon Allah ya tabbatar da su akan hanya madaidaiciya. Kaga dai wannan shine a abin da malamin magana. Sai ya ce kuma wannan shine ma'anar kalmar shahada, wato cewa ka kafirce ma ɗagutu, ka bi abin da Allah ya ce da manzon shi, ka yarda da kalmar shahada, ka imani da Allah, ka bi dokar shi, ka zamo musulmi na gari. Gashi nan dai wannan shine ƙarshen abin da zai zo a cikin wannan babe wato na Usulul Thalatha, a ƙarshen wannan bayanai wanda suka zo akan magana ta tagut kenan. Tun daga dai harkon darasin mu mun ɗauko harkon wannan littafi tun daga harkon shi muka bi shi wato kaɗan kaɗan muna karanta shi lokaci zuwa bayan lokaci, da yake daman baya da yawa littafin, a haka kuma ga shi yau mun kawo ƙarshen shi, wato ƙarshen bayanin insha Allah. A wani lokaci mai zuwa za mu ga abin da za mu sake dubawa, ko mai wannan a ƙawa'id al-arba'a ga su wanda suke ƙasa, wato al-ƙawa'idul arba'a muna mu yi shi, shi ma bai da yawa sosai, cikon bayani ne dai akan duk abin da ya shafi tauhidi, kuma duka da wallafar Muhammad bin Abdul Wahhab ne, wato littattafan shi ne wanda ya wallafa, dukansu akan aƙida ne. Da haka insha Allah dai abin da zai biyo baya sai mu ga wani littafi wanda za mu karanta bayan shi Usulul Thalatha, Qawaid al-Arba'a, daga baya kuma ga abin da dai Allah zai ba mu iko a kai. Wannan dai shine darussan da muke gudanarwa duk sati, wato ana darasi ɗaya wanda ya shahi irin wannan na tauhidi kin. Muna kawo shi a hanyoyin sadarwa kamar su Facebook, su Instagram, TikTok da sauran manhajoji da YouTube channel misali. Da haka dai ga wanda yake bibiyar darussan mu zai ga duk tun daga farkon karatocin da muka yi har zuwa yanzu insha Allah, zai ga bayanan da muka yi akan wannan littafi kin har zuwa ƙarshen shi. Sannan duk wanda yake son cikakken darasin zai iya samun shi a Facebook saman safha ta hanyar Alheri TV, ko kuma a saman YouTube hanyar Alheri TV, duka za ka samu asalin bayani. Amma in ka zo TikTok za ka ga an ƙirƙira shi, saboda TikTok bai ɗauka bidiyo mai tsawo, da shi da Instagram za a yi su minti kaɗan kaɗan. Wannan dai shine ƙarshen darasin mu insha Allah a yau, sai wani lokaci idan Allah sake.